Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba kashi na 27. Haka bayi mata da maza suka ja shi zuwa rigar don mahaifiyar shi tana can. Yamma likis Anum ta koma riga. Tun a hanya ta fahimci Gwaggwa Bingel ta zo. Dan ta san haka kawai ma Barkindo yakan zo, balle kuma ta san ana bibiyar lamarin shi. Sai da ta kai shanun garken su sannan ta dawo cikin gidan, da ke ita ma 'yar duniya ce, tana shiga ta wani ɗauke kanta kamar bata ga halittu a wurin ba. Tana tafiya tana waƙa abinta. Wura mata ido Bingel ta yi cikin takaici ta ce, "Ke!" Bata juyo ba. "Inna, ki ƙyale ta, ba ta son magana. Ku kawo min ita nan, don Allah ki ƙyale ta," ya faɗa muryar shi yana rawa. Ko Anum suka yi tare da dangwara ta a gaban Bingel, har lokacin bata ɗaga kai ta kalli Bingel ba. Balle ta san da wata halitta a wurin, sai ma waƙarta da ta ci gaba da yi. "Ku zane ta, ya hana su, ki ƙyale ta, bata yi komai ba. Zalunci zai yi yawa tunda bata miki komai ba, mu da muke tare da Anum za mu ba da shaidar halitta. Ba ta magana da kowa kuma ba ta shiga harkar kowa. Ba ta damuwa da kowa, abin da ta saka a gabanta shi kawai take yi. Don Allah ki rabu da ita." Da marin Yazidu ta yi, shi ɗin sa'anta ne? A'a, ɗauka na yi rana ɗaya kika haife mu. Ta faɗa tana mata magana tana mai juyar da kanta. Wani abin ya ɓata wa Bingel rai, bata san lokacin da ta ba da umarni a yi ta dukan Anum ba. "A'a inna, ki ƙyale ta na ce, don Allah ki ƙyale ta," ya faɗa yana ƙoƙarin tashi, amma ta sa aka riƙe shi tare da sakawa a ci gaba da abin da ta ba da umarni. Sai da suka mata dukar da za a ce ta faɗi ko tana nishi, amma yadda bata yi ko tari ba, haka ta miƙe tare da kaɗe jikinta sannan ta ce mata, "Ba mamaki ki ƙara sakawa a gaba a dake ni, amma tabbas idan Yazidi ne ya yi ta shan duka a hannuna. Ban sani ba ko mata maza kika haifa ba." Tana gama faɗar haka ta juya za ta bar gurin. Sabida dukar ya shiga jikinta, ga zuciya da ta yi, yankar jiki ta yi ta suma a wurin. Tashi ya yana ɗingishi ya isa gurinta, a hankali ya ɗauke ta zuwa ɗakinta ya kwantar da ita yana shafar fuskarta. Shi kanshi a dama yake da halin uwar shi, balle kuma ita. Tashi yayi zai fita ya haɗu da Innanon. Tana shiga da ruwa ta watsa mata, ajiyar zuciya ta sauke sannan ta lumshe idanunta. Sake shigowa ɗakin yayi yana kallonta, jin yadda yake kallonta ya sa ta juya mishi baya. Zama yayi yana ba ta haƙuri da ya ishe ta, miƙewa ta yi ta ce mishi, "Tashi." Babu musu ya miƙe. Kawo shi ta yi bakin ƙofar ta tura shi da ƙarfin tsiya sai da ya faɗi. "Idan na kuma ganin ka sai na karya ƙafarka. Animulla," ya faɗa da ƙarfi. Banza ta yi da shi ta rufe ƙofar ɗakin abinta kamar bata ji shi ba. Haka ya zauna a bakin ƙofar. An yi an yi ya tashi amma ya ƙi. Uwar shi tana zuwa bata tsaya ba, ta shiga cikin ɗakin ta riƙo hannun Anum da ƙarfi ta fito da ita tana mai cewa, "Dogarai, ku wuce mana da ita cikin masarauta, taso mu je." Zubewa a gabanta Innanon ta yi tana faɗin, "Dan Allah kar ki kashe ta. Zan dawo da ita ne idan aka koya mata hankali, dan na lura ba ta da shi." Haka suka ɗauke ta da ƙarfin tsiya aka ɗaure ta, sannan aka ɗaura ta akan doki, shi kuma a keken doki daban, haka ita ma uwar da mabiyanta. "Idan muka isa a shirya ta, a kai ta ɗakin shi, kafin nan akwai maganin ƙarin lafiya a zuba mishi, na lura sha'awarta ne yake damun shi. Idan kuma zuba mata banju za ku yi yadda ba za ta iya komai ba har ya gama lalata abin da take ji a ranta, ku yi hakan, umarni na ne. An gama, ranki shi daɗe uwar jarumin maza." Wani kallo Bingel ta yi mata kafin ta ɗauke kai, ai ta san idan ba ƙarya aka mata ba waye jarumin maza, yaron da ko wuƙa bai iya riƙewa ba. Ƙadangare sai ya kasa kashewa, balle kuma a kira shi jarumin maza. Jarumi ko lusari, wanda suka shiga masarautar kai tsaye aka wuce da ita ɗakin Barkindo. A nan aka shiga cire mata kayanta, ai kuwa suka shiga dambe kamar za su ɗaga ɗakin. Sun yi nasarar cire kayanta domin nuna mata ƙarfi suka yi ba kaɗan ba, har aka kai ta ban ɗakin suka mata wanka. A nan ne suka shafa mata abu a fuska, tun da ta yanki jiki ta faɗi ko tafin hannunta ba ta ƙara iya ɗagawa ba. Hawaye ne ya fara zuba daga idanunta. Waye zai taimake ni? Waye zai cece ni? Allah ka dubi maraici na, kar ka bari a wulaƙanta martabata. A hankali ta lumshe idanunta.
Wani wahalallen bacci awon gaba da ita. Zaune yake a gaban masallaci, wani irin sanyi da rashin sukuni yake ji a hankali, kamar wanda iska yake mashi raɗa a ran shi da kunnen shi. Kwakwalwar shi da zuciyar shi yake jin wani irin sautin murya wanda yake manne a jikin maganaɗisin kunnen shi. Ya jiyo sautin muryarta. Waye zai taimake ni? Waye zai cece ni? Allah ka dubi maraici na. Ya ji wani abu yana tasowa tun daga tafin kafar shi ya gama mamaye jikinsa. Lokaci guda zuciyar shi ta shiga bugawa akai-akai kamar za ta tsaga ƙirjin shi ta fito. Wani irin haske ne ya gifta idanun shi, zubewa ta yi a wurin kamar matacciya. A hankali suka gama shirya ta, sannan suka shiga da ita ɗakin suka kwantar da ita kafin suka fita. Sun samu Barkin na zaune a zauren Fulani, suka ce mata an gama Fulani. Bata ce komai ba, ta ɗaga musu hannu. Fita suka yi, ta ci gaba da shayar da shi madara mai haɗe da maganin ƙarin lafiya irin na maza. Sai da ya sha ya ƙoshi suka fara hira, ganin ya takure guri guda ta ce, "Je ka huta. Yau na baka damar hutawa sosai." Tashi yana gyaɗa mata kai ya nufi ɓangaren shi. "Je ka yaro na, ka cire kwaɗayin surar da yake haukata ka," ta faɗa fuskar ta babu imani. Haka yake tafiya yana jin shugaban ƙaramar hukumar wandon shi tana reto da tsalle har ya isa ɗakin. Hango mace a gadon shi an zare mata komai, tana kwance haihuwar uwarta da ubanta. Gaba ɗaya sai ya ruɗe, ga wutar sha'awa ta kunno masa kai. Rike kan shi yayi sakamakon wani irin taku da yake ji a bayan shi. Juyawa ya ga babu kowa, da sauri ya nufi gadon ya zauna yana kallon gefe da gefe don jin wani irin sauti kamar na zara takobi ne. Cire kayan shi ya fara yi tare da nufar gadon ya kwanta. Ya ma rasa me zai mata, kawai ya tsaya yana kallon ta ne. Haka kawai yake hango wani irin inuwa yana tunkaro su. Da sauri yayi baya, rufe idanun shi yayi kafin ya buɗe ganin wani gawurtaccen zaki a gaban shi. Bai san lokacin da ya fasa ihu tare da suma ba. A hankali zakin yake gurnani yana zaga gadon. Ba zai iya gane fuskarta ba, amma haka kawai yake jin bugun zuciyar shi yana ƙara tsananta. Mayafin da yake rufe a fuskar shi ya ja wani igiyar jiki mai ɗauke da wani mundurwar azurfa, sai zoben azurfan da yake hannun shi. Ya zare tare da sakawa a cikin igiyar ya ɗaure ta har wuyarta. Dishi-dishi yake gani har zai fita ya cire wani guru da yake ƙugun shi ya ɗaura mata ta cikin zanin. Ɗago ta ya ƙirjinta yana haɗe da nashi, fuskar su yana manne da na juna, yana jin fitan numfashinta. Ajiye ta yi tare da juyawa zai bar zakin a gefenta. Iska mai ƙarfi ya ɗauke shi ya ɓace ɓat, haka suka kasance har asuba. A firgice ta farka ta kalli inda yake kwance kamar gawa, da gudu ta naɗe kayanta ta saka tare da gigiciya ta nufi hanyar waje. Zaki yana biye da ita bata sani ba. Duk inda take giftawa babu mai lura da ita, haka suka bar masarautar cikin wani irin yanayi. Wani ikon Allah ta samu masarautar ƙofarsa a buɗe har ta bar masarautar, garin gudu ta ji an damƙe ta tare da rufa mata bakinta. Wani abu ta shaƙa ta koma jikin mutum ta kwanta, wani barci ya ɗauke ta har ya saɓa ta a kafaɗar shi, jin gurnanin zaki ya sa shi juyawa a matuƙar razani. Ya sauke ta tare da juyawa da mugun gudu. Zagaye ta zakin yake yi a hankali, guguwa mai ƙarfi ya tashi, a hankali iska da ƙura ya ta tashi har suka bar masarautar tare da sauke ta cikin ɗakinta. Sannan ya koma bakin gadonta ya zauna kamar yadda aka umarce shi. Buga ƙofar shi aka yi ya buɗe idanun shi a hankali yake son tuna abin da ya faru, amma kamar a mafarki. Tashi yayi, Lamiɗo ya tambaye shi me ya faru. Da hannun shi ya mishi alama da hannu, mafarki na yi, mafarki kuma? Gyaɗa mishi kai tare da riƙo hannun shi suka fara tafiya. Wani irin mafarki kai? Girgiza kai tare da mishi alama da ya manta komai. Haka suka koma gida, kwantar da shi yayi tare da komawa inda abin ya faru. Ya zauna yana kallon wurin. Mafarkin da gida ɗaya kusan duk abin da ya faru da ban mamaki. Haka ya gama ya koma. Washe gari ana shiga ɗakin Barkindo aka same shi a sume, kuma babu anun babu dalilinta. Sai da sauri aka bazama nemanta. Shi kanshi an samu ya farfado amma da ihu yana zabura tare da faɗin, "Wayyo Allah na, ga zaki nan, ga mutum nan zai sare min kai." Sai aka yi ta faman surfa mashi hayaki har manyan fada sai da suka zo duba shi. Ƙarshe haka aka kira masu maganin masarautar, lokacin babban cikinsu ya shigo ɗakin. Juyawa ya kalli Bingel. Abu ɗaya kike son aikatawa, kuskuren da zaki iya rasa rayuwar ɗanki. Ita yarinyar ba kasafai ake samunta ba. Sannan daga yadda na ji kamar haɗin gwiwar yanayi ne na musamman. Idan zan baki shawara, kar ki sake aikata hakan domin za ki iya yin da na sani akan haka. Iya jarrabawar shi ce soyayyarta. Kin san ma'anar zakin da ya gani?
Kin san halin da kika cilla shi kuwa? Ki gode wa Allah yana raye. Daga nan ya nufi inda Barkindo yake fusge-fusge kamar mahaukaci. Abu ya taɓa a cikin goren shi ya shafa mishi a goshinsa. A hankali ya kwanta sai bacci. Limshe idanun shi yayi, hannun shi yana dafe da goshinsa. A hankali ya juya yana kallon su kafin ya juya ya kalli Barkindo cikin mugun tausayi. Bai taɓa jinsa akan wani a cikin masarautar ba tun bayan Sarki Bello, bai taɓa jin wani a cikin masarautar haka a cikin zuciyarsa ba. Sai Barkindo, wani irin tausayin yaron ya cika zuciyar shi. Bai da laifi ko ɗaya, bai san komai ba, asali ma masu laifin daban, hukuncin laifin ya sauka a bisa ƙaddarar shi ne kawai. Yarinya za ta iya sauya ƙaddarar shi idan ta amince da shi, amma idan har ta ƙi amincewa babu dole, kuma duk wanda ya takura mata tabbas abin da bai faru akan Fulani Aminatu shine zai faru a kanta, domin akwai kariya a tare da ita ita ma. Rufe bakinta ta yi cikin tashin hankali ta ce mishi, ba dai ita ce kallabi a tsakanin ragunan ba? Har ya isa bakin ƙofa fita daga cikin ɗakin ya juya a matuƙar sanye ya ce mata, ba ni da tabbas. Ya faɗi hakan domin kare darajar Anum, domin kuwa idan ya sake ya faɗi wani abu to babu makawa rayuwar yarinya yana cikin hatsari. Fita ya yi cikin nutsuwa, amma a zuciyar shi babu nutsuwa kwata-kwata. Tun jiya ya ji haka a ran shi, ita ce sanadin dawowar jiya da aka rasa a yau. Don haka ya nufi inda gidan shi yake, ya shiga ya fara rubutu cikin zafin nama, sannan ya kira wasu amintattun bayan shi da ya tura shi yankin Sokoto da saƙon Galadima. Biyu kuma ya ba su saƙo su tabbatar sun safa a ƙofar masarauta. Idan da mai zuwa Sokoto ya gajarce mishi tafiya yadda zai isa Sokotar cikin sauƙi. A can cikin masarautar kuwa shiru kowa yayi da bakin shi, domin kuwa abin da ake nema ne ya samu. Gashi ya zo cikin ƙanƙanin lokaci. A sace aka fara yunƙurin neman Ano domin cika burinsu na zama sarakunan masarautar na har abada. Kwana 2 ya ɗauka kafin ya ida warwarewa, don haka babu ɓata lokaci suka fara yunƙurin tafiya makaranta. Har sun gama shirinsu ranar da za su tafi har iyakar Borno da Chad aka raka su. Sai dai ko da suka tafi Giɗaɗo ya ƙi mai da hankali ga karatunsa. Makarantar yana ƙarƙashin koyarwar Imam Shafi'i ne, ana koyarwa sosai a ciki. Sun tafi sun bar Fulani Aminatu da mugun kewarsu Sokoto. Lokacin da saƙo ya iso wurin Galadima, duba saƙon ya yi tare da nufar wurin Baffan, ya zauna ya ce mishi, lokacin komawa gida ya yi, cikin wannan makon za mu koma, ka je insha Allahu Aminatu tana nan tafi. Kallon shi ya kafin ya ce mishi, ban gane me kake nufi ba. Saƙon da aka kawo min yana da nasaba da ita. Bari na karanta maka kaji yadda saƙon yake. Kenan zuri'ar Aminatu suna raye ko me kake nufi? Bari da in karanta maka saƙon kaji. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, kamar yadda na gaya muku, ku yi nisa, ku yi doguwar tafiya, yadda za a manta da ku. Insha Allah, Allah zai kawo mafita. Alhamdulillah mafita ya iso. Lallai ina son nan da mako guda ku zo gida da yake kusa da riga. Yarinyar ta bayyana, sai dai a wannan karan an samu akasi domin rayuwarta yana cikin barazana, kowa yana buƙatar ta. Idan da hali ku zo a kan lokaci domin ku ba ta kariya, amma na san tana tare da kariyar Ubangiji, domin zakunan da suke zagaye da Aminatu sun kasance tare da ita. Ku zo domin zama garkuwa a gare ta. Kenan zuri'ar Aminatu suna raye? Baffam ya faɗi haka, fuskar shi tana ƙara bayyana tashin hankali. Shi yanzu da tsufar shi nan ina zai kai budurwa? Ai abun kunya ce a ce yau yana auren 'yar cikin shi. Gashi bai san me Aminatu ta haifa ba. Galadima kamar ya karanci abin da yake kwance akan fuskar Baffam ya ce mashi, Malam jarumin soyayya, ba fa yarinya ce zaka aura ba, ina jin wani al'amari akan cikin da Aminatu ta tafi da shi ne. Ina ga shi zai kasance da ita. Murmushi Baffa mai yana shafa kanshi da ya ƙara bayyana girman shi, wato furfura. A cikin satin suka yi sallama da Inna Marwa, mai maganin shi ya je da kanshi ya amshe su, ya kawo su masaukin da ya yi musu kusa da riga. Sannan ya shiga har cikin rigar suka nemi mace dattijuwar da za ta shiga cikin gidan tana musu aiki. Ƙiri-ƙiri suka ƙi yarda, dole suka tura Anum. Kuma dama abin da yake buƙata kenan, shi yasa ya yi wa masu neman Anum iyaka. Kuma alhamdulillahi lokacin da Baffa mai ido biyu da Anum, haka kawai jikin shi ya bashi girma da nasabarta da fulanin shi. Don haka ya yi ta tambayar ta tana bashi amsa har ya zuba mata ido. Yanzu idan kin gama mana aikin kiwo? Eh Baffa. Da wani irin sauri ya zuba mata idanu, kasa magana yana kallonta, baki ɗaya ta rikide ta koma mashi minanin shi, wadda yake mafarki a kowane dare da zarar ya kwanta.
Haka ta wuce ta ci gaba da aikinta har ta gama ta ajiye, sannan ta yi musu sallama. Zuwan su Baffa yasa ta samu nutsuwa, kuma ba ta cika zuwa tallar nono kamar yadda ta saba ba. Ganin haka yasa idanun sarkin gida Galadima da Baffam ya tsaya a kanta. Asali ma ita kanta ba za ta ce ga dalilin da yasa take jin daɗin zaman wurinsu ba, amma kuma tana farin cikin zama a cikinsu. Tana gama musu aiki za ta ɗauki shanunsu ta tafi kiwo. A cikin gidansu akwai 'yan mata guda uku waɗanda sa'o'inta ne, Sumayya da Marka, kusan kansu ɗaya. Duk da ba su santa, amma kuma duk lokacin da za su kiwo tare suke fita kiwon. Amma idan suka fita kowa kama gaban shi yake yi, babu mai haɗa hanya da ita, domin iyayensu suna yawan gaya musu cewa idan tafiya ta haɗa su da Ano to ɗauke komai za ta yi ta yi gaba. Hakan bai musu ba sai da suka ga yarinya ta fara samun farin ciki yau kamar kullum. Tana gama haɗa aikin ta kalli Baffam ta ce, "Baffam, zan tafi kiwo. Ina ce babu wani abun ko?" "Eh, babu komai." "To shikenan, zan tafi." Har za ta fita ya kira ta, "Anum." "Na'am Baffam." "Ba ki da aboki ko ƙawa ne?" Yar dariya ta yi sannan ta ce mishi, "Baffam, ba ni da su. Sai dabbobin da nake kiwo, su kaɗai ne ƙawayena." "To Allah ya dawo da ke lafiya." Duk da kai ta yi ta ce amin. Tana isa gida ta samu Lamiyo suna jiranta. Suna fita suka shiga kawo mata labarin da suka ji iyayensu na faɗa akan ta kama kwarwar Barkindo. Allah sai ya saka mu, domin ni ba mai ya bace. Ashe labari ya gama kara ɗariƙar bata sani ba. Sai da suka tafi cikin daji suka haɗu da sanin gidan Malam Yaroji. Suna ganinta suka fara mata dariya suna cewa, "Anum, ashe mai tarki ya kai harkin kama sarkin Gobir." Banza ta yi da su sannan ta wuce, ai kuwa suka shiga binta inda suka kore sauran yaran, ita kuma suka tare ta. Abin da ya faru a ɗakin Barkindo ne ya dawo mata, a hankali ta juya za ta bar wurin, kanta yana sara mata. Fusgo ta Rabi'u yayi ya matse ta a jikin bishiyar rimi. "Sani, na jima ina fakon yarinyar nan, ban san me yasa nake jin azabar kwaɗayinta ba." Ya matse wuyarta a jikin bishiyar. "Yawa, kwaɓe mana ita, Sani." Idanunta sun yi jawur, wallahi tare a tsakiyar idanunta yana shirin zubo mata. Garin kiciniyar cire mata kayanta suka tsinke wurin da yake ƙugunta. Wu suka ji kukan ƙudar zuma. Juyawa suka yi ba su gansu ba har Sani ya yi nasarar cire mata ɗan bingilar rigar da ke jikinta. Motsi ta yi a hankali ta juya. Wani murgujejen zaki ya hango da ya fasa ihu tare da karkatawa da gudu. Shi ma Rabi'u yana juyawa suka yi ido huɗu da shi. Ai kuwa ya bu bayan shi. Zuman nan suka bi su har gida suna harbin su. Duk wusawa ta yi a ƙasa tare da fashewa da kuka, tana kame jikinta, kuka take tana jin wani irin tsanar kanta. Me ta yi da ake yi mata haka? Ina dangin mahaifiyarta suke da ita kanta mahaifiyarta? Me yasa za ta tafi ta barta a cikin wannan ƙangin halin? Jikin Barkindo sai da aka yi da gaske domin mahaifiyar shi ta so janyo mishi masifar da tafi ƙarfin shi. Kirikiri hauka ya kusan turmushe shi. Don haka babu shiri da taimakon waziri aka yi ta neman musu masu jinyar shi. Gefe guda kuma ana tuntuɓar Yakubu akan murabus domin Barkindo ake son bawa mulki. Sai dai ta gefen Yakubu ya ji daɗin mulkin, don haka suka yi ta jifar Barkindo, abin da ke ƙara haukata bawan Allah nan kenan. Domin sai an yi kamar ya samu lafiya kwana 2, kwana 3 sai ciwo ya koma sa. Dalilin da ya sa Bingel dawowa har riga kenan. Mai zai faru bayan ta dawo daga kiwo ta shiga cikin gida? Duk da ta ga fadawa amma bata kawo a ranta wani abu ba ne, don haka ta shiga cikin gidan. Tana shiga Bingel tana miƙewa. "Muje," ta ce mata. "Muje ina?" ta tambayi Bingel cikin wani irin yanayi. "Ko ina ne ma za ki gani idan mun je, ba fa inda za ni," ta faɗa tana gibce gefenta. Riko ta ce da ƙarfin tsiya za ta kai mata duka, ta ji wani irin gurnani a bayan Anam, babu shiri ta sake ta. "Ba zan je ko ina ba," ta faɗa tana wabce hannunta daga na Bingel. Daga haka ta wuce ɗakinta kamar za ta yi hauka haka take ji. Girman kai yana hana ta roƙon Ano, sai dai dole ta san yadda za ta yi. Ita kuwa ta ce ba ta san da haka ba. Babu wanda zai tursasa ta. Ko da ta koma ta samu waziri yana jiranta, zama ta yi a hankali kafin ta fashe da kuka. Me yasa sai Yazidu? Me yayi da ya cancanci haka? Tun daga ranar da ya ga yarinyar nan ya koma sai a hankali, ashe kaddarar shi tana hannunta ne. Jikin shi yayi mugun sanyi, don haka ya shiga ba ta haƙuri. "Ki yi haƙuri, ki saka ido a kan shi, insha Allah zai samu lafiya, amma dole sai da taimakonta zai samu lafiya," ta faɗa cikin wani irin yanayi. "Shigowarta masarautar nan ƙara sabunta bala'i zai yi, ki bar ta kawai a inda kika ganta."
Ya gaya mata haka, sannan ya yi mata sallama ya nufi gidan shi. A hankali ya tsaya a ƙofar Aminatu yana kallon sashinta, ya tsufa, babu alamar an taɓa zama a wurin na tsawon shekaru. Wurin ya koma kamar kango, idanun shi ne ya cika da ƙwalla, sannan ya wuce. Wani busasshen tuwo ta zuba wa idanu, a hankali ta miƙe za ta koma bakin gadonta. Zoben da bata san da zaman shi ba ya fito ta cikin rigarta. A hankali ta riƙe zoben tana kallon shi, lallai tana son ta tuna inda ta ga zoben nan. Yaushe ta saka shi a wuyanta? To ko na aljanu ne bata sani ba. Shiru tai ta ce, "A'a, to ya kenan idan ba aljanu ba ne ba?" Abin da ya faru yau baki ɗayansa ta ji, jin tsanar kanta da duk wani wanda zai shigo rayuwarta. Washe gari bayan ta tafi gidan baffan, ta dawo ta samu an cika a ƙofar gidansu kamar dama jiranta ake yi su hayayyako mata. Kukan zuma suka ji, a tsorace suka yi baya. "Ke mai ya ce ko? Ku ga maita a ƙwaryar cin abincinku," ta faɗa tana raɓe gefensu. "Ke wallahi idan baki sake kurwar yaranmu ba sai mun kashe ki," in ji baban Sani. "Yanzu ma me zai hana? Ai sai ku kashe ni mu gani ko?" Kura mata idanu suka yi kafin su ce, "Wato baki da kunya ko?" "A'a, ba haka bane, ka tambaye su meye suka yi na kama kurwar tasu. Idan suka faɗa da bakinsu shine za su samu sauƙin abin da ke damunsu. Idan suka ƙi faɗar gaskiya to kawai ku yi haƙuri." Ta wuce abinta ba tare da ta sake cewa komai ba. Babu yadda suka iya, dole suka koma tare da tambayar yaransu gaskiyar abin da suka aikata mata. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood